Ko ka ajiye asuwaki, ko ka riƙe wani abu a baki kana sallah kana riƙe da shi, an yadda baka haɗe ba, makaruhi. Al-iltifatu bila haja, yawan waiwaye ba tare da buƙata ba, shi ma za mu zo mu karanta a nan littafin da ke gaban ku, shi ma makaruhi ne. Amma in mutum ya juya ma ya bar alƙibla ɗin gabaki ɗaya, sallan mata ɓaci. Duk wanda ya zo a waiwaye ya juya har ya juya ya bar alƙibla, to sallah ta ɓaci. Yin addu'a a cikin ruku'i a Malikiya makaruhi ne. Ruku'i, Allahu akbar, ka ta roƙon Allahumma Allahumma. Suka ce ai hadisi ya zo, fa amar ruku'u fa azimu fihi rabb. Idan kun yi ruku'i ku girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddus. Wannan shi aka ce kai. Amma sujjada ayi addu'a. Haka yin karatu a cikin ruku'i da sujjada sun ce makruhi ne, amma a sunna kuma haram ne. Manzo Allah ya hana a karanta Qur'ani a cikin sujjada ko a cikin ruku'i. Ya za ka yi da addu'o'in da suka zo na cikin Alqur'ani? Sai ka dan canja su. Rabbana atina fid dunya hasana, kaga wannan Qur'ani ne. Sun ka zo sai ka ce Allahumma rabbana atina, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sai ka kara Allahumma rabbana atina, Allahumma rabbana hab lana min azwajina. Kaga wannan ai ba Qur'ani ba ne, addu'a ce.